Kamar kullum, sunana Aishatu Idris Abdullahi. Muna nan ne a cikin littafinmu mai suna Akwai Lokaci, littafin marubuciya Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro zai iya tunawa, mun kwana ne inda Jidda take cewa babu inda za su je, suna nan a gidan har sai gaskiya ta yi halinta. A lokacin ne za ki gane kuskurenki, kuma daga yau, daga yanzu babu wanda ya isa ya hana uncle ɗina abin da ya ga dama a cikin gidan nan. A yanzu za mu gwada sai mu ga wanda zai ci riba. Baba Sabo, bana jin wanda ya san darajar kansa zai yi abin da kake yi. Ka jira ni, ba a cin bashi na a kwana lafiya. Al'amin yana zaune ya zuba musu idanu, dukkansu suka kasa magana suna mamakin Jidda. Suna ficewa Jidda ta dinga huci kawai ta miƙe ta fice. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Kai tsaye ta lallaba ta shiga kicin ɗin da har an kammala jera musu abinci za a kai dining. Sai da ta ɗiba, sannan ta ɗibo kuka da kuɓewa busasshe ta zuba a cikin abincin, ta gwamutsa ta rufe tare da komawa ciki. Idanunta kaɗai ya kalla ya tabbatar da ta sake yin halin. Su Mami da Baba Sabo har da baƙinsu da suka yi sun zauna zaman cin abinci. Suka ji abincin cike da yauƙi. Komai suka sa a baki sai su furzar. Wannan lamari ba ƙaramin ɗaga musu hankali yayi ba. Ga kunyar duniyar nan. Haka suka tasa masu aiki da masifa kamar za su cinye su. Washe gari ta sake komawa ta zuba yaji na tashin hankali. Haka suka sake ci. Baba Sabo har da hawaye saboda tsananin wahala. Sai da ta jera kwanaki tana ba su wahala, daga bisani ta fito ta ce ita ce take wannan aikin, akwai mai ɗaukar mataki? Ai kuwa suka rufe ƙofa, kowa yana jibgarta kamar jaka. Alamin yana jin ihunta amma ya kasa motsi. Da Allah ya bata sa'a ta kauce musu, a tare suka gwara kai tare da zubewa ƙasa, ta koma gefe tana kallon su tana murmushi. Daga ƙarshe dole suka haƙura suka ƙyale ta kada ta naƙasa su. Yau babu kowa a gida, don haka bayan ta gama shirya Al'amin ta miƙe ta fice daga ɗakin zuwa ɗakin da Mami ke kwana. Dube-dube take yi kamar ta bata ajiya, har Allah ya sa ta hango wata 'yar bebi a ƙasan gadon. Ɗauka ta yi tana kallon yadda 'yar bebin take a ɗaure. Abin mamaki kuma na roba ne kamar gunki, an nannaɗe da igiyar zani. Tana murmushi ta ɗauko ta fice da shi a hannu. A gaban Alamin ta ajiye tana bashi labarin yadda aka yi ta samu, shi dai idanu ya zuba mata. Sai da ta gama duk abin da za ta yi har ta mance da bebin, sai kuma idanunta suka sake hasko mata. Don haka ta ɗauko tana kwance ɗaurin tana cewa, idan ban da mugunta, menene na ɗaura bebi? Tana kwance bebi, Al'amin yana jin jikinsa yana motsawa. Duk inda ta gama kwancewa sai ya ji wurin ya motsa. Tana gama warwarewa ya ce, "Jidda." A gigice ta ɗago ta watsar da bebin tana dubansa. "Na'am uncle." Farin ciki ya sa ta fara kuka. Miƙewa yana duban ko'ina na ɗakin. Ya kai goshinsa ƙasa yana gode wa Allah. Haka suka zauna ba su nuna wa kowa ya samu lafiya ba. Da kansa ya shiga ban ɗaki ya yi wanka, ya alwala, ya tsaftace kansa. Yana fitowa ya same ta tayi tagumi tana bashi tausayi sosai. Haka ya jinjina mata. Mutuwar iyayensa da matarsa suka dawo masa sabo fil. Ya koma ya zauna tare da jingina da bango. "Ba zan yafe wanda ya kashe min iyaye ba. Allah ya ji kanku ya sa kuna kyakkyawan masauki." Jidda ta kama kuka rurris tana jin farin ciki haɗi da baƙin ciki. Sai yanzu suka ankare da bebin da Jidda ta warware. Al'amin ne aka ɗaure. Cikin dare gaba ɗayansu sun kasa barci. Dole suka tashi domin yin nafilfili. Alamin ya daɗe a sujjadarsa yana yi wa iyayensa da matarsa da ƙanwarsa addu'a. Yana hango gawawwakinsu a shimfiɗe. Ji yake kamar zai haɗiye zuciya ya mutu. Bayan idar da sallar ne Jidda ta miƙe tana ganin jiri. Hawaye ba su tsaya daga idanunta ba. Ta sake hango gawawwakinsu. Ta miƙa hannu tana faɗin, "Abba, Umma, don Allah ku tashi, wa ya kashe ku?" Jiri ya ci gaba da ɗibanta. Za ta faɗi Al'amin ya taro ta, ta sume a jikinsa. Rungume ta yana jin damuwarsa tana daɗa ƙaruwa. "Jidda, ya zan yi in mantar da ke waɗannan abubuwan?" Ruwa ya watsa mata, tana farfadowa ya rungume ta. "Ki natsu kin ji Jidda? Allah yana son mutane masu yarda da ƙaddara. Ba na son kukan nan." Bata yi magana ba sai ajiyar zuciya da ke ƙwace mata da ƙarfi. A kwance a jikinsa ta yi barci. Washe gari Al'amin ya sa Jidda ta nemo Usman ta karɓo wayarsa, ya tura wa Mahabub saƙon yana nemansa ya zo gidansa. Babu musu Mahabub ya iso gidan da 'yan sanda kamar yadda Al'amin ya buƙata. Sumami da Baba Sabo da Abdul duk suna falon, ganin 'yan sanda ya sa suka miƙe suna faɗin, "Lafiya?" Alamin ya fito cikin jallabiya, hakan ya sa duk suka razana. Jidda tana riƙe da 'yar bebin.
Haka tana gefen Al'amin. Hankalinsu ya tashi, Mami ta zabura ta ce, "Yanzu sai da kika binciko shi, kika warware shi, Jidda ni zaki tona wa asiri?" Al'amin ya miƙa wa Mahabub hannu suka gaisa. "Mahabub, a tafi da su duka. Ina zargin su da kashe min iyaye da matata. Baka na aka yi kes ɗin. Ni kuma ba ni da lafiya. Jidda bata san hanyar da za ta bi ta same ku ba. Na sha wahala, asiri suka yi suka ɗaure ni, amma ba wannan ne a gabana ba. Yadda aka yi suka raba ni da dukkan farin ciki na na duniya, nake son in sani." Yana magana cikin nutsuwa wanda har yanzu bata bar jikinsa ba. Haka da gani yana cikin damuwa. Kafin Mabub ya wani yunkuri har yaransa sun nufi su Alhaji Sabo. Abdul ya yi tsalle ya ce, "Wallahi babu ruwana. Su Mami ne suka ce a kashe su, ni kuma na aiwatar. Kuma na gaya wa Alhaji ya ƙi jina ne kawai. Don Allah ɗan uwana ka ce kada a tafi da ni." Al'amin dai bai san lokacin da ƙarfi ya zo masa ba. Ya kamo kwalar Abdul. "Ku kuka kashe min iyaye da mata? Abdul, kun cuce ni, kun kashe min rayuwata. Me suka yi muku? Me yasa ba ku tuna maraicin da za ku bar ni a ciki ba? Me yasa ba ku rage min ko da mutum ɗaya ba ne? Me yasa Abdul? Wallahi ba zan yafa jinin iyayena ba, ko da kuwa wannan shine aiki na na ƙarshe da zan yi a duniya." Shaƙe shi ya yi iya ƙarfinsa, hakan ya sa Abdul ya fara jiyo ƙamshin lahira. Mabub ya ƙwace shi da ƙyar, ya sa aka tasa ƙeyarsu. Jidda ta fasa ƙara mai gigitarwa, ta yi baya za ta faɗi, ko kafin ya taro ta har ta zube a ƙasa. Mabub da Al'amin suka yi ta taimaka mata wajen shafa mata ruwa, amma ko alaman farfadowa ba ta yi ba. Dole suka ɗauke ta sai asibiti. Mutane suka yi wa Al'amin ca suna faɗin sun zo gidansa gaida shi, masu gadi sun hana su shiga. Shi dai hankalinsa yana gun matarsa. Sai da aka samu numfashinta kafin ya ɗan samu nutsuwa. Sai a lokacin kuma suka yi sallama da Mahabub ya wuce. "Aboki, ina matar nan da na ji ka ce za ka ƙara aure da ita?" Kalaman da yake yawan yi wa abbansa suka ci gaba da dukan kunnensa da ƙarfi. Sai da ya sa hannu ya toshe kunnensa, sai yamma aka sallame su suka koma gida. A gidan ma Mansura ce kawai take ta faman kuka. Al'amin ya kirawo ta kusa da shi, ta ƙaraso amma bata daina kukan ba. Ya dube ta sosai ya ce, "Ki daina kuka, ki yi shirin haƙura da Abdul da duk abin da ya dangance shi, domin tasa ta ƙare. Yadda suka kashe min iyayena, su ma sai sun bar gidan duniyar gaba ɗayansu. Babu ɗaya daga cikinsu da zai rage a duniyar. Ki daina kukan nan." Mansura ta goge hawayenta, wasu na sake zuba. "Yaya, ba kuka nake akan su Abdul ba, kuka nake yi na rashin imanin da zai sa a kashe su Abba." Da hannu ya mata nuni da Jidda, ya kuma sa hannu a bakinsa. Alamun te shiru, babu musu ta ja bakinta te shiru. Cikin dare ya dinga lallaɓa ta yana gaya mata kalamai, yana manne da ita kamar wani zai ƙwace ta. Sun lime a wata duniyar mai wahalar fita gaba ɗaya jikinta. Cikin hukuncin Allah aka tattara dukkan bayanai aka tura su kotu. Sai a lokacin sarki ya waiwaye su Al'amin hankalinsa a tashe. An sha fama sannan Al'amin ya amince ya amsa kiran sarki. Sun kulla kansu suka tattauna, sai a lokacin Al'amin ya ji rauni sosai a zuciyarsa. Haka sarki da kansa ya ce a yi musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Da aka kai su kotu, girman abin da suka aikata ya sa aka yanke musu hukuncin kisa. Al'amin ya rungume matarsa tsam a jikinsa yana shinshinar kamshinta. "Jidda, ina son ki. Irin son da ban taɓa kwatanta shi akan wata 'ya mace ba. Na gode Jidda, kin yi min komai." Jidda ta mayar da hannayenta bayansa tana bubbugawa. "Ka zama gata na a lokacin da bani da gata. Ka zame min uwa da uba a lokacin da na rasa su. Kowa ya tsane ni, kai kuma ka nuna min ƙauna. A yanzu ina jin hankali na a tattare da ni wanda na rasa su a can baya. Ina son ka, uncle." Ɗago ta yi ya zuba mata idanu yana jin kalamanta suna ratsa shi. Ya manna mata sun ba a kumatu, sannan ya jawo hannunta. Cikin wata guda Al'amin ya gyara komai nasa, haka ya sake siyan farin doki. Asibitinsa kuma aka ci gaba da aiki babu ji babu gani. Yau yana zaune, Jidda tana kwance ta yi matashin kai da cinyarsa. Hankalinsa ya yi nisa a kallon labarai, ita kuma Jidda tana son yin barci. Don haka ta yi ta mutsu-mutsu har hankalinsa ya koma kanta. Murmushi ya yi ya ɗago ta, "Mu je mu kwanta." Ta ɗaga masa kai. Murmushi ya ɗago ta, "Mu je mu kwanta." Ta ɗaga masa kai da cewa, "Idan muka kwanta sai mu yi barci ko?" A nan ma ta ɗaga kanta. Yana murmushi ya ɗauke ta sai ɗaki. Sun natsu, ba ka jin komai sai dukan zuciyoyinsu. Tunanin iyayensu ne fal a cikin zuciyarsu. Jidda ta fara tashi zaune ta ce, "Mu je mu yi musu addu'a.
Za su fi buƙata fiye da tunanin nan. A tare suka miƙe suka shiga banɗaki. Soyayyar Jidda da Al'amin ta zama abun kwatance a idon duniya. Ɗaya baya samun nutsuwa idan babu ɗaya. Haka Al'amin ya ci gaba da riƙon Mansura. Duk da Fulani Safiya ta yi mitan dawowa wurinta, amma Al'amin ya hana hakan. Idan Al'amin baya gida sukan jinkirta cin abinci har sai sun jira shi ya dawo. Yau yana wurin training ta kawo masa madara. Gaba ɗaya suka dubi madarar, suka dubi juna, sai suka sake murmushi. Ta kai baki za ta shanye. Ya ajiye ƙarfen ya biyo ta da gudu. Da ƙyar ya kamo ta ya amshe abinsa ya kurɓa. Ba ta sanya ba ta bi bakin ta amshe. Wanda ya kurɓe ta haɗa da labbansa ta shanye tas. Gaba ɗaya suka yi kwanciyarsu a nan suka mayar da numfashi. Zo mu je in koya miki training. Tashi ta yi suna zuwa ya ɗauki ƙaton ƙarfe ya ɗora mata, ta fasa ƙara tana roƙonsa ya sauke mata. Amma yaƙi sai da ya ga tana gumi sannan ya sauke mata. Da daddare ta rufe ɗakinta da key, ita a dole tana fushi da shi. Bai ce mata komai ba sai cikin dare da ya gaji da bugun ƙofar ya sa key ya buɗe, ta rufe idanunta kamar mai barci. Yana murmushi ya ɗago ta, ƙarya kike yi. Idanunki biyu, wane ke ki iya barci babu ni a kusa da ke? Ki buɗe idanunki kada in miki wani abu. Tar ta buɗe idanunta. Hawaye cike da idanunta. Ido ya zaro yana son tambayar dalilin kukan, sai kuma idanunsa suka nuna masa hoton da ke runguma a jikinta. Amshe hoton yayi yana dubawa, hotunansu ne su duka. Duk suna dariya aka ɗauka. Tana tsakiya kusa da Abba da Umma. Ya tuna lokacin da ta ture kowa ta shige tsakiya. Jikinsa ya yi sanyi, ya rasa ta yadda zai lallashe ta. Don haka ya riƙe hannayenta da ƙarfi yana faɗin, "Wash, wani abu ya cije ni." A gigice ta tashi tana dubansa, gaba ɗaya ta ruɗe. Ji take da wani abu ya same shi gara ya same ta. Da haka ya samu ya janye hankalinta har ya faranta mata. Alamin ya shirya suka je garin Giwa, ya samu makarantar ta ci gaba sosai. Haka malaman nan suna nan, sai farin ciki da ganinsa da suka yi. Haka sun yi mamakin soyawar Jidda, kowa mamakin irin kyan da ta yi yake yi. Babu wanda ya zaci Jidda ta kai haka kyau. Ashe Al'amin shi ya hango abin da ya gani. Jidda duk ta nemi gafararsu, kowanne ya ci ya yafe mata. Ganin sajan ya sa Jidda jin kunya, ta ɓoye a bayan Al'amin ta kwantar da kanta a bayansa. Sajan ya yi dariya ya ce, "Madam, komai ya wuce, yallaɓai shi ya dawo da ni makarantar nan tun bayan komawar ku Katsina." Duk da hakan sai da Jidda ta leƙo tana roƙonsa. Har wajen mai siyar da wara ta je ta bata 5,000 a cikin kuɗin da Al'amin ya cika mata jaka da su. Mutane sun sha mamakin iliminta da Al'amin yake ba da labari. Da kanta ta shiga class ta koyar da yara abubuwa wanda ya sake burge malaman. Babu wanda zai kalli Jidda bai sake kallo ba. Daga nan ta tafi gidan Inna Basira, a nan ma sai da ta yi bayani, sannan aka gane ta. Tana kallon gidansu ta share hawayenta, babu wanda bata je ta nemi gafararsa ba a cikin dai mutanen da ta fi yi musu mugunta. Daga ƙarshe ta je gidan Fati ta same su suna cikin matsin rayuwa ita da mijinta da 'ya'yanta uku. Don haka ta yi mata alkawarin za a taimaka mata. Ta ɗauko duka 50,000 ɗin da suka rage a hannunta ta bata. Fati ta rungume ta tana kuka. Ko da ta gaya wa Al'amin babu ɓata lokaci ya baiwa mijin jari ya kuma sa a gyara musu gidansu. Sannan ya siya musu kayan abinci. A gajiye suka shigo gidansu na Giwa. Kallon juna suke yi suka yi murmushi. Ta matso ta rungume shi tsam a jikinta. "Allah na gode maka da kyautar wannan mijin da kai min." Shafa kanta yayi, "Ki shirya za mu je ƙasar su Bintu. Ina waya da iyayenta, zan kai ki ki yi musu kwana 2. Allah kuma ya sauke ki lafiya da cikin da kike ta ɓoyewa kada likita ya gani." Dariya sosai ta yi ta sake ƙanƙame shi. Idanunsa suka sauka akan hotonsa da mahaifinsa wanda ƙura ya fara rufewa. "Allah ya ji kanku ya sa kun huta, sai ki je ki huta, ni zan gyara komai." Ta makale ka faɗa, "Ni dai naƙi, tare za mu yi komai." Ya ɗaga haɓarta. "Komai fa kika ce, kin yarda kenan?" Tana dariya ta raba kanta da jikinsa, ya jawo ta ta dawo gaba ɗaya ta faɗa jikinsa. Shi kuma ya rungume ta. Wani saƙon yake bata wanda ni da masu sauraro muka kaucewa abin. Sai fatan Allah ya sauke ta lafiya muke yi. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Akwai Lokaci. Muna fatan al'umma sun amfana da ɗimbin darussan da ke cikinsa. Muna kuma fatan abin da yake daidai Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Inda kuskure yake Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Da kuma haka nake sallama da masu sauraro, sai mun sake saduwa a cikin shiri na gaba a kuma cikin wani sabon littafi.
Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.